Na nisantar wasanni yasa sufaye, abinda sufaye suka ɗauki duniya, su sufaye sun ɗauki duniya a matsayin kawai wani guri ne na hutawa ƙanƙanin lokaci da za a tashi kuma a tafi gurin zama na gaske, ita ce lahira. Don haka su abinda suka tsaya a kai suna kan wannan aya da Allah yake cewa tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Su anan suka tsaya kawai. Sufaye suna son su ja hankalinka, duniya ba gurin wasa bane. Ka ɗau hankalinka ka kalli Ubangiji a duniyar, kai abin da zai amfani al'umma, sannan kai abin da zai gyara gobanka, don gobanka in ka je lahira ka yi dariya ba ka fashe da kuka ba. Don duk wadda suka ɓata lokacinsu a duniya ba su bi Allah mai kyau ba, wallahi in sun je lahira za su yi kuka, za su yi nadama, kuma kukan da ba zai yi amfani ba, nadamar da ba za ta yi amfani.
Allah tsare mu.
Wannan shine ba kuna ji mai Akdari yana faɗa ba, ya ce za ka ji sun je suna cewa a ya hasaratuhum, suna nadama, wa ya ɗula buka'ihim, ya ce za su ta tsawon kuka, za su ta nadama. Ko ya wailata laitani lam attakiz fulanan kalila. Kaji mutum yana cewa abokin lidan ma, ina ma da ban yi abota da wane ba a duniya, saboda ya ɓadda ya sa na yi abin da yanzu da salatin annabi na yi, da istighfari na yi, da la ilaha illallahu na yi, da yanzu na girba abin da ya shuka.
Gaske. Gaske.
Amma mutane kawai abin da aka ɗauka ai ɗan morewa ce, to za ka more a nan kuma za ka je ka yi da na sani a can.
Allah tsare mu.
Amin. Don haka mutane mu iya bakin ƙoƙari, wallahi wannan lidan mu ƙoƙari a matsayinmu na musulmai mu nisance ta, ba ta da amfani. Wannan shi ne Allah.